An bayyana cewa 'yan wasa Luka Modric da Romelu Lukaku sun ƙi amincewa da tayin da ƙungiyar Al Hilal ta yi musu. A cewar ɗan jarida Gianluca Di Marzio, Al Hilal ta ajiye wa Luka Modric tayin kwantiragin shekaru 3, inda zai dinga karɓar euro miliyan 200 a duk kakar wasa. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta saka ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa Ollie Watkins a cikin jerin 'yan wasan da za ta yi zawarci a wannan bazarar. An bayyana cewa fifikon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United shine siyan ɗan wasan gaba Harry Kane. Amma ƙungiyar ta bayyana Victor Osimhen da Rasmus Højlund da Randal Kolo Muani da Goncalo Ramos a matsayin jerin 'yan wasan gaban da za ta yi zawarci idan ta gaza samun ɗan wasa Harry Kane. A cewar jaridar Athletic, ɗan wasan Aston Villa Ollie Watkins ya shiga jerin 'yan wasan gaban da ƙungiyar ke fafutukar ɗauka a ƙarshen kakar wasa ta banan nan. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham na shirin tunkarar ɗaukar ɗan wasa Joao Palhinha a karon farko. Sai dai an bayyana cewa hakan ba abu ne mai sauƙi ba, musamman ga makomar ƙungiyarsa ta Fulham a kansa. Amma yana kan gaba a jerin sunayen burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United a matsayin wanda zai maye mata gurbin ɗan wasan tsakiyar ta Declan Rice, ɗan wasan da ake danganta shi da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Haka zalika an bayyana cewa ɗan wasa Edson Alvarez yana ci gaba da kasancewa a cikin jerin burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham. Amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta matsa don kammala amincewar ɗan wasa Alvarez tare da ƙulla yarjejeniyar sharuɗan sirri bayan sun aika masa da tayi. An bayyana cewa yarjejeniyar siyan ɗan wasan tsakiya Declan Rice ta shiga cikin muhimman kwanaki. An bayyana cewa Arsenal na son yin sauri don gujewa koma baya a zawarcin ɗan wasan. Za ta gabatar da sabon tayin da za ta buƙaci tattaunawa bayan an ƙi amincewa da tayinta na fan miliyan 80. An bayyana cewa Arsenal da Declan Rice sun kusa cimma sharuɗan sirri a kan kwantiragi. Manchester City ta sake neman matsayin yarjejeniyar Declan Rice a ranar Juma'an da ta gabata, kuma ƙungiyar ta City tana jiran kammala shawarar Gundogan zai tafi ne ko kuma zai tsaya a ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa, kafin daga bisani ta shiga yarjejeniyar siyan ɗan wasa Declan Rice. An bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal suna son ƙulla yarjejeniyar Declan Rice cikin sauri saboda kaucewa shigowar wasu ƙungiyoyi zawarcin ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila. A nan kuma ɗan wasan baya Denzel Dumfries ya bayyana cewa ina alfahari da kasancewa ta ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Ya ƙara da cewa na yi shekaru 2 masu kyau da ban mamaki a ƙungiyar, kuma ba ni da wani dalili na barin ƙungiyar. Martanin da ɗan wasa Dumfries ya mayar a lokacin da aka alakanta shi da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ko kuma karɓar tayin wasu ƙungiyoyin gasar Premier League a kansa. A nan kuma ana sa ran wakilin ɗan wasa Kalidou Koulibaly da kuma mai tsaron raga Edouard Mendy, Fali Ramadani, zai kawo tayin 'yan wasan biyu a hukumance daga ƙungiyoyin Saudi Arabia. Har yanzu ba a yanke shawara kan 'yan wasan ba, amma za a ci gaba da tattaunawa. An bayyana cewa ƙungiyoyin ƙasar Faransa suna ci gaba da neman mai tsaron raga Mendy. Haka zalika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan har yanzu tana son ɗaukar ɗan wasa Kalidou Koulibaly. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Kim Min Jae ya zaɓi ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, kuma an sanar da sauran ƙungiyoyi masu sha'awar siyansa hakan. An kusa cimma cikakkiyar yarjejeniya da wakilin ɗan wasan. An bayyana cewa biyan euro miliyan 10 a matsayin albashinsa duk shekara an kusa amincewa da hakan. Manchester United da Newcastle United za su juya zuwa ga sauran 'yan wasa waɗanda suke nema bayan yanke hukuncin ɗan wasa Kim Min Jae na son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, in ji ɗan jarida Santi GFM. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta amince da tayin euro miliyan 100 domin ta siyar da ɗan wasanta Bernardo Silva. Haka zalika an bayyana cewa ƙungiyoyin PSG da Barcelona su ne a kan gaba wajen neman siyan ɗan wasan gaban na ƙasar Portugal, in ji Ekrem Bal. Sai dai an bayyana cewa wannan farashin ya yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tsada, ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta nemi ragi ko kuma ta haɗa da ɗan wasa a cikin yarjejeniyar siyan ɗan wasan.
A nan ma dai an bayyana cewa an baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG damar siyan ɗan wasan gaban ƙasar Portugal Goncalo Ramos mai shekaru 21, wanda aka kiyasta darajar kuɗin siyansa a kan euro miliyan 90 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Wani labari ya bayyana cewa koci Thomas Tuchel shine babban wanda ke haifar da ra'ayin siyan ɗan wasa Kyle Walker daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City zuwa Bayern Munich. An bayyana cewa baya ga halayen wasan ƙwallon ƙafar Walker, Tuchel ya yaba da ƙwarewar ɗan wasan da tunaninsa a ƙwallon ƙafa. An bayyana cewa baturen ɗan ƙasar Ingila zai fi yin gogayya mai kyau da ɗan wasa Noussair Mazraoui a tsaron bayan gefe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, in ji ɗan jarida Kerry Howe. An bayyana cewa ɗan wasa Kai Havertz ya kusa sosai ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Yanzu ya dogara da tayin ƙarshe da ƙungiyar ta Gunners za ta miƙa wa Chelsea, tare da sun cimma sharɗan sirri da ɗan wasan. Ana sa ran kuɗin canza wurin ɗan wasa Havertz zai kai kusan darajar euro miliyan 80, kamar yadda jaridar Sky Sports Day ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na sha'awar siyan ɗan wasa Romeo Lavia. Shi dai Lavia ya kasance wani ɗan wasan tsakiya ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea take zawarcinsa. Amma kuma Manchester United da Arsenal har ma da Liverpool dukansu sun nuna sha'awarsu akan siyan ɗan wasan, in ji Jacob Strandberg. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, ƙungiyar da za ta fafata a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa, ta sanya sunan ɗan wasan baya Marc Cucurella a jerin burin 'yan wasan da za ta iya siya a wannan bazarar, kuma za su iya siyan shi a ragin farashi. Bayan da aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na da burin rage asarar fam miliyan 60 da ta kashe gun siyan ɗan wasan. Kuma Newcastle United ta san da hakan, kuma ta san za ta iya samun ragin kuɗin siyan ɗan wasa Marc Cucurella, in ji jaridar Mirror Football.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. Kamfanin ɗinkin rigunan 'yan wasa na ARM shine kamfanin da ke samar da kyawawan rigunan jasi waɗanda manyan 'yan wasa daga sassan Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare suke sanyawa a ƙungiyoyinsu. Har kuke gani a jikinsu suna ɗaukar idanuwanku. Rigunan kamfanin ARM ba su da wata maraba da na ƙasashen Turai. Idan ka sanya rigar da kamfanin ARM ya ɗinka, kai da kanka ba ma sai ka tambaya ba, za ka faɗa wa zuciyarka tabbas sun yi maka kyau. Ba kowace ƙungiya ce ke samun damar sanya rigar da kamfanin ARM ya ɗinka ba. Idan kuwa kaga ƙungiya da rigar kamfanin da ARM ya ɗinka, to ka tabbata duk ƙungiyar kowane ɗan wasa senior man ne. Kamfanin ɗinkin riguna na ARM yana ɗinka rigunan 'yan wasa tare da ɗinka rigunan bukukuwan kammala makarantu da taron taya juna murna, har ma da rigunan kamfanoni.
Waɗanda za mu manna muku bajanku ko tambarinku a jikin kayanku. Mukan ɗinka rigunan zagayowar murnar ranar haihuwa. Idan kuna neman kamfanin ARM, za ku iya samun mu a shago mai lamba 59, Bulbula na Iyasu Trade, Gwagwarwa Kwatas da ke Brigade, jihar Kano, Najeriya. Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 07061603444. Ga waɗanda ba sa jihar Kano kuwa, za ku same mu a lambar wayanmu, kuma da zarar mun kammala muku aikinku, mu aika muku da su a duk inda kuke a faɗin duniya cikin kwanciyar hankali. Kuna da damar kallon irin rigunan da muke ɗinkawa a jikin waɗansu manyan ƙungiyoyin gasar ajin ƙwararru ta ƙasa NPFL. Muna da sauƙi, muna da tsari, muna da girmama kwastomominmu. Mu cika muku alƙawari, ku farin ciki da mu ARM.